In ba munafiki ba mai halin ɗan wuta, kazibi, kana rantsuwa akan abin da kai ba a ma yi ba, baka sani ba. Ni nan Almustafa na ce mashi in ya sake ya jona jam'iyyar sa Atiku kuma ya sa Atiku matsayin shugaban ƙasa, ba ni ba shi. Da baki na na gaya mai na haka. Ka tambayi Ibrahim Garba, yana nan cikin TikTok, zai gaya ma wannan magana. Amma kai da yake munafiki ne mai halin ɗan wuta, wai rantsuwa kake yi akan wai in Albani zai dawo wai ya soki Almustafa, zai soke shi da hujjoji. Ni ba zan yadda ba, saboda kai dabba, yadda kake dabba haka kowa yake dabba, haka kowa yake dabba, yadda kake dabba daƙiƙi jaki kawai. Wallahi, wallahi, wannan kai da zan ganka, billahi lazi, kai Allah dai sauka, amma ban taɓa ganin dabba ma ni.
Dangane da maganar da mutane kuke ta yi mun akan waɗansu suna turo mun sako, waɗansu suna kira na a waya, waɗansu suna gaya mun baki da baki akan abin da ya shafi wannan ɗan shi'an nan wanda yake tallata Mejo Hamza Al-Mustapha Kibanna ɗin nan. To, kamar yadda na faɗa a baya, na faɗa kuma yanzu ma zan maimaita. Wannan yana fakewa da addini ne yana yin ɓarna, kuma akwai maganganun da na faɗa a kansa. Adalci shine bai kamata na faɗi maganganu a kansa, wataƙila ban kai ga na gama kawo dalilai da hujjoji akan maganganun da na faɗa ba, kuma sai in daina magana kansa, sai ya tabbata wataƙila ƙazafi ne masa. Abin da ya sa yanzu na kawo wannan maganar, lokacin da na sha faɗar cewa wannan bawan Allah yana wa Mejo Hamza Al-Mustapha campaign ne, waɗansu suna ganin cewa kamar a'a, shi gwagwarmaya yake akan a daina zalunci, ba maganar Mejo Hamza Al-Mustapha yake ba, ai yana yi ne kurin wataƙila a bayaninsa ne Hamza ko maganar Mejo take shigowa. Na gaya al'umma ƙarya ne, kuma na ce ba laifi ba, dan a matsayinsa na ɗan Najeriya yana wa Mejo campaign. Na ce bai laifin komai ba, ba wanda ya laifi ba, wanda ya ba daidai ba. Amma wani dalili ne zai saka shi a matsayinsa na akwai wanda yake wa campaign, wanda yake wa campaign ɗin nan ba annabin Allah ba ne wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi da risala, wanda ba a taba gwada shi a shugabancin Najeriya, shugabanci ba wai a riƙe wata kujera ta shugabanci ko riƙe wani ɓangare wanda yayi wataƙila aka ga bai cuci kowa ba kuma yayi abin da ya dace. Na sha faɗa, idan za a yi wa Mejo irin awon da za a yi wa Buhari, to ba abin da zai sa Mejo ko ƙuri'a ɗaya ya samu, domin Buhari ya riƙe PTF. Duka abin da ya faru na mulkin Buhari na soja, da Buhari ya karɓi PTF zamanin Abacha, gaba ɗaya sai ya zama cewa mutane sun manta da abin da Buhari ya aikata a mulkinsa na soja, ma'ana irin abin da ba su ji daɗi ba a mulkinsa na soja. Aka kyautata masa zato saboda mulkin da ko kuma saboda kujerar da aka bashi riko ta PTF. Shi yasa da Buhari ya ƙara fitowa takarar shugaban ƙasa, sai ake tsammanin tunda ya zo ya yi PTF an ga abin da ya, to in ya zama shugaban ƙasa Najeriya ta koma London, ta koma Riyadh, ƙasar Saudiya kenan, babban birnin Saudiya. Haka mutane suka yi zata. Amma da suka mutane aka zaɓi Buhari, sai abin ba haka ba. To shi ma Mejo bai taɓa yin shugaban ƙasa ba, wani ɓangare ne ya riƙe, bodyguard kurin yayi, yana bin bayan shugaban ƙasa. Wannan ba alama ba ne wanda yake nuna cewa Mejo in an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa zai iya yin wani abun a zo a gani. Babu tabbas. To yaya akan abun da babu tabbas, wanda mun taɓa gwada Buhari a matsayin mutane suna ganin cewa suna da tabbas, ashe ba tabbas ba ne. To dan me a yanzu wani zai zo akan wanda shi ma ba tabbas ba ne ya dinga zagin al'umma? Akan haka nake magana, kuma ina nan akan bakana. Amma da na zo na faɗa na ce Mejo yake wa campaign, sai ya zo ya ce in zo mu yi mubahala, ma'ana mu tsine wa juna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi su mubahala da kafirai. Fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Sai ya ce in zo mu irin wannan mubahala din da shi akan na masa kazafi. To insha Allahu a yanzu ɗin nan, ko dai kafin magana ta ko kuma bayan magana ta ɗin nan, in za mu fasta wannan maganar a social media, za mu sanya maganarsa da suka yi da shi da Hamza Al-Mustapha, in ji shi, wanda ya ce shi da Hamza Al-Mustapha sun yi magana, ya ce wa Hamza Al-Mustapha in dai Hamza Al-Mustapha ya haɗe da su Atiku, to shi kuma zai bar Hamza Al-Mustapha, ba zai masa kamfen ba kenan. Amma in bai haɗe da su Atiku ba, za su ci gaba da tafiya tare yana masa kamfen. Kuma dama ta ƙarƙashin ƙasa, shi dama wannan a matsayinsa na ɗan Shi'a, gani suke su 'yan Shi'a in sun zaɓi Hamza Al-Mustapha kakarsu ta yanke saka. Ina jin sun yi alƙawari da Hamza Al-Mustapha shari'ar musulunci ko kuma shi an ci za a zo a yi a Najeriya. Wanda ni Allah abin da yake ban mamaki, wanda a zamanin Abacha babu irin kamun da ba a yi wa Zakzaky ba. Ban sani ba ko sun yafe na abin da gwamnatin Abacha ta yi musu. Kuma da sa Al-Mustapha nan Duka aka haɗa kai aka yi wa 'yan Shi'a ko aka yi wa El-Zakzaky kamun da aka yi masa zamanin mulkin Abacha. Amma abin mamaki, wai yau 'yan Shi'a kuma sun koma, sun Almustafa ya koma ya haɗe da 'yan Shi'a, sun kankame shi. Yanzu su ne shi ne za su sashi a gaba. Saboda me? Za a yi waddu law tudhinu fayudhinuna. So 'yan Shi'a suna da ajanda akan 'yan Najeriya, shi ma Almustafa na da ajanda kan waɗansu daga cikin manyan Najeriya. Saboda haka to shi yasa za a zo su 'yan Shi'a da tasu ajandar, shi ma da tasa. Shi yasa sai aka zo aka haɗe. Kibanna sai ya zama jagora mai wakiltar 'yan Shi'a ɓangaren Almustafa, kuma babban cabal, tun da gashi ma shi ne yake juya Almustafa, yake bashi direction. Ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa. Ya ce wa Almustafa in Almustafa ya yadda ya haɗaka da su Atiku, to ba shi ba shi. Kuma Almustafa ya ƙi yadda da haɗaka ɗin, sai dai Almustafa ya fito ya ce shi wai su Atiku ba su neme shi ba. Kuma bayan a ta ƙarƙashin ƙasa yanzu Kibanna ya tona asirin Almustafa ba zai haɗe da su Atiku ba. Saboda me? Saboda shi Kibanna shi ne na hannun daman Almustafa, kuma shine kafa batar ɗin Almustafa. Kuma na faɗa, kuma yanzu malamin mai ta, wallahi inda yake Kibanna ne za su yi Almustafa campaign, wallahi Almustafa ko local government ɗinsa, ni na ce wallahi bai zai kawo ba, ba zai iya kawowa ba, domin babu yadda za a ce ka rasa wanda zai maka campaign sai Kibanna. Kuma abun kunya, ka duba ka gani, dukkanin mutumin da ke tare da Kibanna, in aka wayi gari ya saɓa wa Kibanna, a abin da Kibanna yake tafiya a kai shine na san na yi wa Almustafa campaign, to kowa ya kai Kibanna zai ci mutuncinka, domin ya yi wa mutane da yawa. Domin waɗanda zan buga misali, akwai wani barista wanda ina jin kamar Barista Nura ne ko wani abu mai kama da haka. Na ga yana korafi akan abin da Kibanna ya masa na zagi, na cin mutunci, na wulakanci, wanda har ya yi wa Kibanna Allah ya isa, ya ce bai yafe ba. Kuma Kibanna ya yadda an je lahira za a yi hisabi, baya buƙatar yafiya. Irin wannan shine wai za su kafa gwamnati su yi mutane adalci. Kai da aka yi maka Allah ya isa, dan uwanka lauya, in kai lauyan gasken ne da gaske, ya maka Allah ya isa kan abin da kai masa, amma baka iya zuwa ka ce dan Allah ya yafe maka ba. Sannan akwai Muhammad Sunna, wancan dan Jos ɗin nan, wanda kowa ya sani yana ɗaya daga cikin mutanen da lallai kuna ɗanyen ganye, ma'ana kuna ɗasawa, amma kurin saboda kun samu saɓanin fahimta, shi yayi ɓangaren Buhari, kai kana nan a ɓangaren Almustapha ka, kawai ka fito kana tsine masa albarka, kana masa zagin rashin mutunci, irin wanda in an kalli abin da yake faruwa tsakaninka da Muhammad ɗin nan da sauran al'ummar da suke kyautata maka zato a baya, shi kadai ya isa ya haska wa mutane. Na rantse da Allah, in dai an zaɓi Almustafa a matsayin shugaban ƙasa, kuma ku ne 'yan fadar Almustafa, 'yan Najeriya ba za su ga adalci ba. 'Yan Najeriya za ku sa su cikin tasku, za ku gallaza musu, za ku sa su cikin bala'i, cikin wahala. 'Yan Najeriya su yi hankali da wannan tafiyar tasu, ku yi hankali da tafiyar Kibanna da Almustafa, ba tafiya bace ta alkhairi. Domin me? Abin da Kibanna yake shi yake nuna cewa yau in Almustafa ya zama shugaban ƙasa, 'yan Najeriya ba za su taɓa ganin sassauci ba, ba za su taɓa ganin adalci ba, sai rashin mutunci tsura, saboda abin da Kibanna yake shukawa a ƙarƙashin ƙasa da kuma bayyane. Wannan shine gaskiyar abin da muke gaya muku. Kuma kamar yadda na faɗa, talakawa ku sani lallai su Kibanna da ire-irensa suna yin amfani da wani tactics wanda na faɗa, na ce kullum kullum abin da suke fitowa su faɗa, sai su ce ana cutar ku, ƙasar ku ba tsaro, ana cin dukiyar ku. Kullum haka suke faɗa. Kuma na sha faɗa muku, na gaya muku, idan da zai fito ya faɗi sunansa na asali, ya faɗa a ina yake, waye shi, wallahi in ba sa abu ku gane da babansa aka cuci 'yan Najeriya a baya, ko da 'yan uwansa aka cuci 'yan Najeriya a baya. Wataƙila ɗan gidan wani ne shi, ko a iyayensa wasu ne, ko 'yan uwan babansa su wasu ne, suna ne daga cikin manyan arewa. In ya isa ya fito ya faɗi waye shi, ya fito ya faɗi fuskarsa. Shi yasa ya ɓoye fuskarsa, saboda in ya fito da fuskarsa za a gane ashe manyan Najeriya da yake zagi, da waɗansu da yake kaza, yake kaza, yake ci musu mutunci, ashe tare da iyayensu ne aka cuci 'yan Najeriya. Ashe karatun da ya na lauyanci wataƙila da kuɗin 'yan Najeriya ya karatun, in gaskiya ne ya yi karatun lauya ɗin kenan, amma sai ya ɓoye fuskarsa saboda kar a gane halin da ake ciki. Shi yasa muke kira lallai duk waɗanda suke bibiyar wannan mutumin, wallahi tallahi ku kuka da shi, kuma ku dinga bin sa ala basiratan. In za ku bi shi shan ko ka ɗaukar rai, ba ma hana ku ba ku ci gaba da tafiya, amma wallahi ku sani cewa wallahi kun ba hanyar da ba za ta bulle ba, kuma kun ɗauko tallan turmi, kun siyar kaya ba ku siyar ba kaya. Wannan shine ɗan nasihar da zamu yi muku a taƙaice. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Kuma in Allah ya so yadda zamu ci gaba da tono abin da duk muka tabbatar shine na gaskiya. Lalle ku sani cewa Kibanna Almustafa yake campaign, kuma tare suke, amma ba laifi ba, amma ya ce mai mubahala. To ni da kai babu mubahala a yanzu, dan ta bayyana cewa tare kake da Almustafa. Kaga tataccen makaryaci ne kai, fajiri, fasiki. Saboda haka mutane su gane wannan. Kaga mubahala ni da kai babu. Yanzu abin da ya rage muƙabala, ban san kuma ita akan me zamu yi ba. Kuma ina jiran ka inda zaka fito da fuskar ka, ka fito mi koda da yaren Larabcin ne, an gane ai.
Ina jiran ka, ni mai jira ne akan abin da ka kira ni akai, insha Allah, ko yanzu ko in anjima. Wassalamu alaikum.